Amma babu shakka duk wanda ya ɗaura wannan ɗamara to zai samu ƙalubale ƙwarai da gaske, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu ƙalubale ƙwarai da gaske a wajen gudanar da aikinsa. Babu shakka akwai abubuwa daban-daban da Buhari ya yi.
Jama'a, barka da kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV da ke yada shirarwanta a shafukan YouTube channel, Facebook, TikTok, S da sauran kafafen sadarwa. Shugaba Muhammadu Buhari na ɗaya daga cikin jagororin Najeriya da suka mulki ƙasar a mulkin soji da kuma fararen hula. Alhaji Bala Muhammad Mabera, Darakta Janar na gidan tarihin Waziri Junaidu, da muka samu kasancewa da shi da ya mana bayani akan tarihin rayuwarsa.
Marigayi Major General Muhammadu Buhari a sojan Najeriya ne, kuma shugaba ne na mulkin soja na Najeriya, kuma zaɓaɓɓen shugaban ƙasar Najeriya na farar hula, a kuma ɗaya daga cikin fitattun mutane a tarihin siyasar a Najeriya. An haifi Muhammadu Buhari 17 ga watan 12 shekarar 1942 a garin Daura, jihar Katsina da ke arewacin Najeriya. Kuma shi ne na 13 kuma na ƙarshe ga mahaifiyarsa. Mahaifinsa ya rasu tun yana shekara 4, saboda haka ya girma ga hannun ita mahaifiyarsa, kuma ya samu ilimin addinin Musulunci da ma ilimin firamare a ƙauyensu na garin Daura. Haka kuma ya ci gaba da karatunsa na a gaba da firamare a makarantar middle school da ke Katsina da kuma makarantar probational school da ke Katsina tun daga shekarar 1948 har zuwa shekarar 1952. A bayan ya ƙare wannan karatu, ba da ɓata lokaci ba aka ɗauke shi a cikin aikin soja shekarar 1962. Aka kuma tura shi a makarantar horon sojoji da ke Kaduna, inda ya samu a horo kusan wata 6, wanda daga wannan lokacin ya sake zarcewa a zuwa makarantar a wato ita kanta manyan sojoji da ke a ƙasar Ingila. A wannan lokaci ya fito da mukamin wato second lieutenant tun wannan lokacin shekara ta 1963. A shekara ta 1965 a Muhammadu Buhari ya sake koma makaranta, wato koyon aikin hannu ta sojoji da ke ƙasar Ingila domin ƙaro ilimi, kuma inda ya samu ƙwarewa game da aiki da hannu wanda ya shahi a wato aikin sojoji a wannan makaranta. Muhammadu Buhari ya yi aiki wurare daban-daban, jihohi daban-daban a cikin Najeriya a ta fannin a gidan soja. Ya taɓa jagorantar a bataliya ta biyu wajen yaƙin wanzar da zaman lahiya a ƙasar Congo da kuma wasu ƙasashe na Afirka ta Tsakiya. Bayan ya yi shekara 4 a can wurin aikin wanzar da zaman lafiya a waɗannan garuruwa, sai ya dawo gida. Kuma yana dawowa gida sai gashi ya tsinci kanshi a cikin yaƙin basasan Najeriya wanda an kai, wanda wannan lokacin ya taka rawar gani ƙwarai da gaske har Allah ya sa aka kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wato a wannan lokacin, a ɓangaren rayuwar auratayya Muhammadu Buhari, a na farko ya auri mata ta farko a wadda ba su dogon daɗewa ba, kusan sun haihi ɗaya biyu da shi, kuma a Allah ya ƙaddari suka samu rabuwa da wannan auren. Daga baya sai ya auri wannan mata da ake kira Aishatu Buhari, wadda a dukkanin 'ya'yansa a halin yanzu ita ce ta samu masa wannan 'ya'ya da ke gare shi a halin yanzu. Saboda haka ko da Allah mai cikawa a Major Muhammadu Buhari ya bar mata ɗaya kuma da 'ya'ya takwas, wato namiji ɗaya a mata bakwai su ne bari a halin yanzu. Janar Muhammadu Buhari ya yi ayyuka da mutane daban-daban a cikin rayuwarsa, saboda mutum ne wanda ya zauna wurare daban-daban a ayyukan da ya yi na rayuwa ta yi. Saboda haka sai dai a samu ɗan wasu kawai a ɗan haɗi, saboda ya yi aiki wurare daban-daban kuma ya yi karatu wurare daban-daban. Amma idan ka duba tun lokacin aikin rayuwar shi, ya yi aiki da shugaban ƙasa, wato Janar Murtala Muhammad wannan lokacin, wanda a lokacin Janar Murtala Muhammad ya riƙa mukamai daban-daban a halin rayuwarsa. Na farko ya riƙa wato matsayin gwamna na arewacin Najeriya, ɓangaren gabacin Najeriya, wato ƙasar Borno ta yanzu a halin yanzu wannan lokacin. Sannan bayan haka nan a wata 6 yana gwamna, aka sake ɗauke shi a wannan lokacin, aka mayar da shi a birnin tarayya da ke Lagos a matsayin kwamishina na birnin tarayya da ke Lagos. A wannan lokacin kuma bai daɗe ba aka sake mai minista, wato na harkokin mai a wannan lokacin. Yana minista kuma haka kuma ya zama shugaba a har yanzu, wato chairman na ita wannan hukuma ta mai da ake kira NNPC. Kuma yana riƙe kuma har yanzu ya zama sakatare na majalisar koli da ta sojojin Najeriya a wannan lokacin. So kaga wannan lokacin ya aiki da mutane daban-daban na rayuwar shi a wannan lokacin. Haka kuma idan ka duba har Allah ɗaukaka shi bayan ya ayyuka daban-daban daban-daban, wurare daban-daban, ya je karatu wuri daban-daban, har Allah ya ƙaddare shi ya kasance ya zama shugaban ƙasa na mulkin soja na Najeriya. Bayan an wa shugaban ƙasa Alhaji Usman Aliyu Shagari juyin mulki, sai Allah ya ƙaddare shi zama shugaban ƙasa. To wannan lokacin ya aiki da mutane daban-daban a wannan lokacin. Kamar idan ka duba, ya yi aiki da wanda ake kira matsayin mataimakinsa, wato ma'ana chief of army staff na wannan lokacin, shine ake kira Tunde Idiagbon. To kaga ya yi aiki da shi a wannan lokaci. Haka kuma akwai mutane daban-daban da ya aiki da su, kamar irin su Brigadier Sani Sami, ya yi aiki da shi a matsayin yana shugaban ƙasa, shi yana gwamna, yana tuna wani lokaci yana gwamnan Bauchi. Kuma ya yi aiki da Major General Mamman Jega, wannan shi ma ya aiki da shi. Haka kuma a lokacin da ya taho ya ritaya daga aikin soja ya koma gida ya zauna, daga baya Allah ƙaddare shi da sha'awa ta shiga harkar siyasa. Ya shigo harkar siyasa kuma ya yi takara kusan so uku yana takara yana faɗuwa. Sai a ƙarshe shekara ta 2015 Allah ƙaddare shi da samun nasara a wannan lokacin. To wannan lokacin kuma ya yi aiki da mutane daban-daban, kamar shi kansa mataimakinsa Yemi Osinbajo ya yi aiki da shi. Kuma kamar ya yi aiki da shi irin su misali wanda ya sanar president ɗina na farko, wato Bukola Saraki, shi ma ya yi aiki da shi. Haka kuma ya yi aiki da Yakubu Dogara a matsayin wato speaker, kakakin majalisar dokoki na wakilai, ya yi aiki da shi. Kuma in ka diba ya yi aiki da injiniya wato Babachir Lawal matsayin sakataren gwamnatin tarayya a wannan lokacin. Akwai kuma irin wasu ministoci da ya aiki da su kamar irin su Lai Muhammad a ministan watsa labarai, da irin su Muhammad Bello Musa, wato ministan birnin tarayya Abuja, da irin su Aminu Muhammad, wato ita kanta minista ta wato yanayin ƙasa wanda ake ce ma environment. To waɗannan kaɗan daga cikin mutanen da ya aiki da su a wannan lokacin, da kuma musamman shi kai ne kakakinsa wanda har yanzu yana tare da shi, shi a Garba Shehu, wanda kaga duk suna cikin mutanen da ya aiki da su. A shi dai shugaba Buhari wato ɗan siyasa na Wanda a kusan in ce yana da wuya a samu irin ɗan siyasa iri ne a cikin Afirka wanda ya yi fice kuma Allah ɗaukaka suna na yi, kuma al'umma sun kaso shi ƙwarai da gaske a lokacin da yana gudanar da takarar siyasa. Kuma Allah ya ƙaddare samu wannan mulki kuma ya gudanar da mulkinsa, kuma mutum ne wanda lokacin gudanar da mulkinsa wato shi ya mai da hankali ne ga yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma wato ƙarfafa harkokin noma da kuma gyaran tarbiyya ta al'umma da kuma bunƙasa wato manya da ƙananan masana'antu. To kaga idan ka duba waɗannan abubuwa da ɗauka, abubuwa ne waɗanda ƙalubale ne ƙwarai da gaske ga al'umma, wanda duk shugaba idan ya jajirce ga waɗannan ƙalubale, to babu shakka abin koyi ne. Idan mun ɗan koma baya, lokacin da ya yi jagorancin ƙasar ga shekarar 1983 har zuwa da 85. Wannan lokacin yana mulkin soja, babu shakka ya yi mulki da tsauri saboda dokokin soja, saboda ya fito da yaƙi da cin hanci da rashawa kuma da gyaran tarbiyya ta al'umma. To wannan lokacin al'umma da yawa sun ga wato kamar gwamnatin ne tana da tsanani ƙwarai da gaske, wanda su kansu sojojin da yake aiki da su a wannan lokaci sun kasa jimre ma wannan dokokin nashi. To yana daga ɗaya daga cikin dalilan da ya samu har sojojin suka yi mai juyin mulki a wannan lokacin ƙarƙashin jagorancin shi kai ne Janar Ibrahim Badamasi Babangida a shekarar ta 1985. To idan ka duba ko bayan yanzu da Allah ƙaddare shi riƙa mulki na farar hula, ya taho da cikin wannan zimma ta babu shakka sai ya yi yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda sanin kowa ne yana cikin abin da ya katutu a cikin wannan ƙasa kuma ya kama tarnaƙi ƙwarai da gaske a cikin arzikin wannan ƙasa ta Najeriya. Saboda haka Muhammadu Buhari ya ba abin koyi ƙwarai da gaske ga shugabanni da al'umma da dukkanin wanda ke jagorancin al'umma na cewa yana muhimmanci ya nanace, ya Nana, ya dage wajen ganin cewa ya yi yaƙi da cin hanci da rashawa. Amma babu shakka duk wanda ya ɗaura wannan ɗamara to zai samu ƙalubale ƙwarai da gaske, kamar yadda mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya samu ƙalubale ƙwarai da gaske a wajen gudanar da aikinsa. Babu shakka akwai abubuwa daban-daban da Buhari ya yi waɗanda za a tuna da shi. Ai idan ka duba tarihin Najeriya ma, to ba zai kammalu ba face an tuna da shugaba Muhammadu Buhari. Saboda na farko shugaba Muhammadu Buhari, to kowa zai iya ba da shaida cewa mutum ne wanda ba azzalumi ba, shi ba azzalumi ba ne. Sannan shi kowa shaida mutum ne wanda bai sata dukiyar al'umma. Kaga wannan dole a tuna da shi. Sannan mutum ne wanda yake da niyya, kyakkyawan niyya ga al'umma. Duk da kake da kyakkyawan niyya ga al'umma, to sai ka dage sannan za ka cimma wannan manufarka. To babu shakka mutum ne wanda kyakkyawan niyya ga al'umma, musamman harkar cin hanci da rashawa da kuma inganta harkokin noma domin al'umma su dogaro da kansu a cikin wannan ƙasa, da kuma inganta kasuwanci, ƙananan masana'antu da manya. Yana da sha'awa ya ga ƙasa ta dogara ga kanta, ba sai ta dogara ga wasu ƙasashe sun kawo muna abubuwa ba na more rayuwa a cikin wannan ƙasa. So waɗannan kaɗan daga cikin abubuwan da ya kamata a ce an koyi da shi, kuma ba za a manta da shi ba akan waɗannan shirarruwa da hito da su daban-daban na ƙarfafa masana'antu, ƙarfafa ƙananan mutane, abubuwa shirarwa daban-daban hito da su na tallahi da ta basuwa domin al'umma su dogaro da kansu. To da ƙarshe muna roƙon Allah ya gafarta ma Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma muna roƙon Allah yawa bayansa albarka, kuma Allah ya ƙaddari abubuwan da ya na alheri su zama suna da amfani ga wannan ƙasa baki ɗaya. Kuma al'umma ƙasa Najeriya, yana da kyau a yi koyi da halaye ne nagari waɗanda ya yi a lokacin rayuwarsa. Ya rayuwa a cikin wannan ƙasa kuma ya bauta ma wannan ƙasa, saboda haka dole ne a yi mishi adalci bisa ga ƙoƙarin da ya yi, musamman lokacin da yana aikin soja. Idan ka duba ayyukan da ya daban-daban na hidimomi da ya yi, na yaƙuƙuka da ya yi gari-gari, ƙasa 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 ƙasa, babu shakka ya bauta ma ƙasar nan. Saboda haka dole a wa bana a shugaban ƙasa Muhammadu Buhari adalci, a mishi addu'a, kuma a yi koyi da shi da dukkan abubuwan da ya yi, halayen da ya yi a nagari a cikin gudanar da mulkinsa a cikin wannan ƙasa.
Tashar Amhar TV kenan kuka kasance da ita a cikin shirin Taskar Siyasa. Nuhu Abubakar Dambuwa nake cewa ku ci gaba da sauraron dukkanin sharuwan Amhar TV da ma labaran duniya ta shafukan yanar gizo, YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Amhar TV Najeriya na godiya.